أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب.
Wannan babi kenan.
الهبة.
Abin da ake sha kyauta
تمليك بلا عوض.
Shine mallakawa wato mutum amma ba tare da ya ba da musanya ba, amma kuma liwajihil muda. Abin da ake jina nan a shari'i, ka ba da abu dan zatin shi wanda ka bawa din, to shi in ka bashi abu ce ka kalle shi saboda shi ka bashi, wata dan uwanka ne, wata tausaya masa kai, wata abokinka ne, wata ka wata kowa menene dai, in dai shi wanda ka ba din ne, to shi ake cewa ka bashi kyauta kenan. To amma kuma kare ka wani abu baka, to wannan shi kai kyauta.
ولثواب الآخرة.
In kuka ba da kyauta ba dan zatin sa ba, kawai dalla dan lahira.
صدقة.
To kaji wannan ita ce sadaka kenan. In ka ce ka ba na ka kawai dan Allah na baka, to shine kai sadaka. Amma na baka dan zumunci ko dan kaza, shine kyauta.
وصحت في كل مملوك ينقل.
To ita kyauta ta inganta cikin duk abin da aka mallaka wanda zai iya ciruwa daga halin da yake kai. Yanzu misali, idan kana da bawa, kana ji ko? Ka ce bawa nan na dabbara shi, to ba da maka canza shi, ba da maka canza tadbirin sa, dole sai dai ka bashi mudabbari. To ba za a ba da shi kyauta ba, tunda ba zai ciru ba. Ko in ka daura bawa buƙata bi, ba da maka cire shi da katabar nan, dole sai dai ya gama biyan nan ko kuma ya gajiya waye, kai ba za ka iya cire shi ba, to ba da maka ba da buƙata bi. Amma idan bawanka ne kinni wani haka, to ka wanda zaka iya canja shi daga wata kama abu, zaka iya canja shi daga yanda yake, to shine zaka iya ba da shi kyauta. Amma abin da ba canjuwa, to ba ba da shi kyauta.
ممن له تبرع
To waye kuma zai yi, waye mai yin kyautar? Wanda zai yi tabarru'i. Shi mai yin tabarru'i kai zama wawa, kai zama yaro, kai zama mahaukaci, kai zama mara lafiya wanda yayi abin da haura sulusi, kai ya zama ko mai maye. Ba biyar kenan ba? To duk wanda zai kyauta sai ya zama baya cikin waɗannan guda biyar ɗin nan. In dai duk wannan biyar ɗin nan wanda yayi ba ta yi ba, ka gane, kamar mahaukaci ko wawa ko mara lafiya ko wanda ko mara lafiya ya kyauta da haura sama da sulusun dukiya, to duk wannan in suka sai a radi.
وإن مجهولا.
Kai shi fa kyauta ba ta inganta ko majhuli ne. Aka rubuta takarda aka ce ga wannan wanka Katsina ya mutu, a zo a za a baka ka za ka karɓi gado, sai ka ce je ka karɓo, ina da sai ce ai na karɓo miliyan 100.
أو كلبا.
Ko kare ne amma mazuran fi hazihi. Ka san shi kare akwai wani shara ta yadda riƙe shi, kamar mai gadi, kamar mai tsaron gonaki ko mai tsaron to wannan ya halatta a iya ba da shi kyautarsa.
ودينا.
Kuma a iya ba da bashi ma kyauta. To shi bashi wa za a bawa?
وهو إبراء.
To shi sunan bashi idan ana cewa da shi kubutarwa a wajen wa?
إن وهب لمن عليه.
Idan ka bawa wanda kake bin bashin, sai ka ce bashin da nake bin ka na baka, to sunansa na yafe maka. Shine ma'anar kubutarwa kenan, yafe masa kai, tunda dama shi kake bin bashin kuma kace ka bashi. To idan wani ne fa?
وإلا.
Idan ko ba wanda kake bin bashin, wani ne daban.
فكالرهن.
Ai fa karahana daini ne. Kamar za ka san ana iya jingina bashi. To za a jingina bashi sai da abu, sai da sharadi. Na farko sai an shaidar, sai da shaida. Na biyu, idan da akwai takarda da aka yi ta, sai an mika takardar kamar receipt, kamar yanzu a ce akwai receipt, to sai an ba da receipt din. To shi ma yanzu haka sai da ya shaidar, kuma sai inda akwai takarda sai an ba da ita, sannan ya bayu.
ورهنا لم يقبل.
Kuma yau ya halatta ma a ba da kyautar jingina da ba karɓa ba. Mutum ne yau ya jingina maka riga, baka zo ka karɓa ba, to ya samu ya ba da ita kyauta, amma sharaɗin ta.
وأيسر راهن.
To kaji ba shi sai shi wanda ya ba da jingina ya zama yana da wada, zai iya biyan kuɗin da ake musu. Ah, wanne ne nasi wala na layi ko abu bashin da ba karɓa ba, mutum ne ya baka bashi, kai jingina, kai jingina ce, mutum ne ya jingina maka rigarsa, sai baka zo ka karɓa ba, ya karɓi kuɗin. To rashin baka zo ka karɓa ɗin nan ba, ai kai sakaci. To ya iya ba da ita, amma sharadin ya ba da ita kyauta sai idan yana da kuɗi. Tunda yana da kuɗin da zai iya biyan kuɗin da ya karɓa, to shikenan, to ya halatta sai a ba da ita, sai kyauta a ce ta yi, tunda yana da kuɗin da zai iya biya.
أو رلي مرتهنه.
Ko kuma bayi da kuɗi, ka gane ko? Amma murtahadin ya ce eh, na yadda a kyautar da aka ba, tunda wane ne gaskiya mutumi na ne, ban dan ka a ce an hana shi ai asara, na yadda ni na zauna bashin nawa ba jingina. To ya yadda, to shikenan, ai ka yadda.
وإلا.
Halatta. To idan kuwa baka yadda ba kuma na hannunka, kuma shi bai da kuɗin.
قرئ بفكي.
To sai a ce to kai yanzu tunda ka ce ka jingina, biya kuɗi ka karɓo rigar akai wanda ka ba.
In kana mimma yu'ajjal.
Amma shi ma fa ba kowane abu ba ne, kasa akwai abin da ake gaggauta, akwai wanda ba gaggautawa. In wanda ake gaggauta kamar riga ce kamar urilla ce tarance. Urilla ce tarance, to a gaggauta ta gashi a shi, to sai a gaggauta a ce to shikenan, yanzu ka karɓo ta, ka biya kuɗin, ka kai masa.
Wa illa.
In ko ba a gaggauta ta, kamar urilla ce ta ciniki.
Baqiya li ba'd al ajri.
To wannan ba dama a gaggauta, sai a ce to yanzu a haƙura sai lokacin ya yaushe aka yi za a kawo kuɗi, ce wata mai zuwa, sai a bari in wata mai zuwa yayi, ya kawo kuɗi, ya karɓi riga, sai a ce to ba wanda ka ba.
Bi sigatin.
To wai in za a yi kyauta ya ake yi? Ce da siga, ka ce wa tuka na baka kyauta, na baka abin nan kyauta, shine kyauta kenan.
Aw mufhimiha.
Ko kuma lafazin da ba hibatu ba ne, kamar kace a dai tuka, ai shi ma ya fahimtar da au habtuka ko shi ma duk kyauta ta yi.
Wa in bi fi'lin.
Kai, shi fa kyauta ko ba a yi magana ba, da aiki ma kyauta ta yi. Ina misali?
Ka tahaliyati waladihi.
Mutum ne ya ɗauko ɗansa ko ƴarsa, sai mata ado, ya sa mata kaya, ko da riga da hula da wando, duk ya sa mata kaya, kuma sai ya mutu. To wannan ai bai ce ya bashi ba ko? To ɗan kayan nasa ya zama nasa, ba za a raba gado ba. Kada wasu, kada magada su ce ai mu sai an raba da gado. Ya zama nasa, kyauta ce wannan. Haka idan mace ce mata yi wa ɗanta ko ƴarta, ita ma haka ne, mun ta mutu ba za a raba gado ba.
La.
Ko gwal mai tsada ta sa mata a wuya, Malam Nura, yawa dai ai ya fi ma a ce ya sa mata gwal, aka ta sa mata gwal, to ba za a zo a ce sai an karɓa ba, tunda ta riga ta yi mata ado da shi.
La bibini ma'a qawlihi.
Darahu, ba inda uba ya ce ɗa ne ya zo da babansa, ya ce baba, na ga wannan filin ko in gina, ce a gina wannan ba filin ka ba ne, sai ya gina. To in ya mutu ba nasa ba ne, sai an shigar da shi gado. Dama wai ɗa, uba ya ce da ɗa ɗan abinsa nasa ne, ai wannan ya saba haka, wannan ba wani abu ba ne. Shi yasa in ya zo yanzu kawai sai dai a ce ya ce a biya shi kuma shi kun kuɗin gidansa. Ka gane ko? Yawwa. To amma dai malamai abin da za a gani, sai a ga cewa to shi in ya zauna kamar ya yi zaman kuɗin, misali yanzu a ce filin da ya gina kuma gidan nan ya kai miliyan 1, kuma ya zama miliyan 1, to idan ba za a biya shi kuɗin a ƙasa, za a biya shi gidan, ba za a biya shi yana tsaye ba. Kuɗin bulo da rodi kawai za a biya shi, tunda ai shi ma ya zama kuɗinsa. To ko?
Ya ɗana.
Yawwa, saboda haka ko kuma mace ce ta ce da mijinta gina, ai mai gida ai naka ne, shi ma in ya gina haka ne, in ya mutu shi ma sai a shigar da shi gado, ba za a ce mai gida wai ce nasa ba ne, duk kamar wancan ne.
Wa hiza.
To sharaɗin kyauta, idan an ba da sai an karɓa.
Wa in bila idhnin.
Kai, shi fa kyautar idan mutum ya ce ya baka abu, kai ya baka, sai ya hana ka, da nan sai ka da dare sai ka haura ka je ka ɗauko abu, ya zama naka. A to.
Wa ujbira alai.
To ma idan mutum ya ce ya baka abu ya ki baka, to in ya je kai ƙara wajen alƙali, alƙali ya ba tilas, ya dole sai ka bashi kayansa, ai kai kace ka bashi, sai ya baka tilas ka bashi.
Wa badalat in tahara lidaini muhidin.
Haka na. To yanzu kuma idan mutum ya baka kyautar abu baka karɓa ba, sai ya zama ana bin sa bashi, bashi ya fi ƙarfin duk abin da ke hannunsa, to kyauta ta bashi. Ka gane ko? Abin da ake bin sa bashi ya fi ƙarfin duk abin da ke hannunsa, to tunda in dai ya kai wannan halin, to kyautar da ya baka ta, tunda baka karɓa ba, kyauta ta bashi.
Aw wahaba lisanin.
Wa hadha, ko kuma da ya baka ba karɓa ba, ana nan ana nan sai kuma ba wani na biyu, shi kuma na biyun sai zo ya karɓa, to kyauta ta farko ta ɓaci, yanzu na biyun shine mai abin.
Aw ataqal wahibu.
Ko kuma yau mutum ne ya baka kyautar bawa baka karɓa ba, sai shi wanda ya ba da bawan sai shi kai na yanta bawan nan, bayan yana hannunsa baka karɓa, domin da yana hannunka ai kala kai hauzi, yana hannunsa baka karɓa ba, sai ce ya yanta shi, kyauta ta ɓaci.
Aw istawlada.
Ko kuma ku yanga ce ya baka baka karɓa ba, sai ya haifa ta, kyauta ta ɓaci.
Wala qimata.
To za a baka dan wani abu shi ba abin da za a baka, sai da ya maka a ce Allah ta leko ta koma. A to me za a baka? Me za abin da za mu baka?
Aw istashaba hadiyatan.
Ko kuma ya aboci hadiyya, gashi ka gan shi. Mutum ne ya baka kyauta hadiyya, sai ya zama isar habaha, wato ya aboce ta, yana tare da ita, aw arsala biha, ko aikowa i da ita. To ita kyautar da ya zama ya ina tare da ko aiko da ita, mu'ayyanatul lahu amla, abu ayyana ba ce ga mutumin ko a'a ba abu ayyana ba ce. Ma'ana misali yanzu idan mutum yanzu kace ka aiko masa da riga, ai kaga ta ayyana shi wanda ka aiko shi ka bawa. Amma in kace ka aiko masa da hatsi ba, ai kaga ba nasa ba ne shi kadai, duk da shi da iyalinsa kowa zai ci kenan. Shine ma'ana mu'ayyanatul lahu amla, shi wanda ka ba ta ayyana lalle shine da zai amfani da abu, ko a'a za wani ma zai iya shiga kamar hatsi in ka bayar wanda a gidansa ma wani zai ci. Shine mu'ayyanatul lahu amla. Ka gane ko? Kuma waye ya mutu? Wahibu ne ya mutu ko mahubu lahu? Wanda ya bayan ne ya mutu ko wanda aka ba ne ya mutu? Wahibu ne ya mutu ko mahubu lahu? Wahibu ne ya mutu ko mahubu lahu?
Wahibu ne ya mutu ko mahubu lahu? Wanda ya bayan ne ya mutu ko wanda aka ba ne ya mutu? To kuma da aka ba da kyautar, ashhada amla, sanda ya ba ya shaidar, a shaida cewa na ba da abin nan ko bai ko amla ko bai shaidar ba, ashhada amla, ashhada amla, ashhada amla. To idan da ya ƙi ta kyauta, shi wanda ya bayar da ita tana yana tare da ita, wato ya abuce ta, isa saba kenan, kuma ta zama mu'ayyanatin lahu. Shi wanda aka ba wa riga ce ka bashi, wanda kaga shi ko babur ne ka aiko, mota ka aiko masa, kaga mu'ayyanatin lahu kenan. Kuma sannan wahibu ne ya mutu, shi wanda ya bashi ya mutu, ya shaida ko bai shaida ba, kyauta ta ɓaci. Ka gane, tunda yana tare da ita, ba kaga ba hauzi ba kenan, to kyauta ta ɓaci. Idan ko mahubu lahu ne ya mutu, ka gane ko?
Na'am.
To idan in ya shaidar ta ɓaci, in bai shaidar ba a ba ta ɓaci ba kai. In ya shaidar ba ta ɓaci ba, in ko bai shaidar ba ta ɓaci, kamar wancan gidan. Ai an gane ko? Wannan idan kenan mu'ayyanatul lahu. In ko ba mu'ayyana ba ce gare shi, kamar hatsi da muka faɗa, to wahibu ne ya mutu, ya shaida ko bai shaida ba, baɗalat. Idan mahubu lahu ne ya mutu, shi wanda aka ba shi ne ya mutu, ya shaida ko bai shaida ba, sahat. Abin da ta inganta, kyauta ta yi. An gane ko? To yadda kaga tafsilin wannan gidan, haka wannan tafsilin wannan gidan yake. In kana so ma shi ma sai a yi maka shi dan a yi cabcab da mai. Idan mu'ayyanatul lahu amla, wahibu ne ya mutu ko mahubu lahu?
Na'am.
Wahibu ko mahubu lahu, ashada amla, ashada amla.
Na'am.
Idan dai mu'ayyanatul lahu kuma wahibu ne ya mutu, ashada amla, badalat. Idan mahubu lahu ne ya mutu, ashada lam tabdul, in an lam yushid badalat. Idan kuma nan ba mu'ayyana ce ba, idan wahibu ne ya mutu, ya shaida ko bai shaida ba, badalat. Idan mahubu lahu ne ya mutu, ya shaida ko bai shaida ba, sahat. Ayan gane ko? To haka yake.
Aw istashaba hadiyatan.
To shine kaji fa, ko ya abuci hadiyya shine yake ta ɓaci.
Aw arsalaha.
Summa mata, ko ya aiko da sannan sai wahibu ya mutu, ta ɓaci.
Aw al mu'ayyanat lahu.
Ko kuma ayyana ce gari amma in lam yushid.
In lam yushid.
Shi da cikin wancan da muka faɗa bai shaida ba, shi ma ta ɓaci, shi ma da kyauta ta ɓaci.
Ka an dafata liman yatasaddaqu anka bimalin.
Walam tushhid. Haka na kamar kai ne ka aika da kuɗi, kace wani ga kuɗi nan ka ji ka raba sadaka. Ya tafi yana can yana rabawa, ko ya fara ko bai fara ba, sai aka ce ya mutu. Sai ya suka buga, kai ina kuɗin da baban mai ce ka, suka ce ga su nan, ka fara? Ya ce to dawo da su, kyauta ta ɓaci. Ai bai shaida ba da ba kai ba mai bawa kawai shi je ya raba, tunda ba a raba ko kuma ce ai na raba rabi, sai ce dawo da rabin, sai a dawo musu da rabi, yanzu ta zama gado. Kyauta ta ɓaci.
La in ba'a wahibun qabla ilmi al-mawhubi.
To ba inda ba wannan ba ta ɓaci ba, in idan mutum ya baka kyauta baka sani ba, sai wahibu ya sayar, to kyauta ba ta ɓaci ba. Sai ya zo a zo wajen wanda aka ba a ce to in ka ga dama ka shigar da ciniki, in ka ga dama ka ɓata ciniki a baka abinka, in ka shigar a baka kuɗin, in ko baka shigar ba ka ce baka so kuma shikenan ciniki ya ɓaci. Yanzu kyauta ba ta ɓaci ba.
Wa illa.
To idan kuwa ya sani sai kuma aka je bayan ya san an bai sai kuma ya je, ai wannan an ce kyauta ba ta ɓaci ba ko? Ai ciniki bai ɓaci ba, a ciniki an ga dama ɓatan, an ga dama ai ko? To an bai sani, to wannan ko in ya riga ya sani sai kuma ka je ka siyar.
Fasamanu lilmu.
To abin da yake, abin da bai faɗa ba nan, to ciniki yayi. Baka da, ai kaga da muna da zabi, ko ka shigar da ciniki ka karɓi kuɗi, ko ka ce na fasa cinikin. To a wannan gutun da ka sani ya je siyar, to ciniki dole ya tabbata, baka da zabi, sai dai fa samanu kuɗin wa za a bawa?
Lil mu'udi.
Za a ba muɗi. Ya muɗin nan ya ike ne?
Ruya bi fati da'i.
An ce lil muɗa.
Wa kasriha.
Lil muɗi, kajin ji Malam Halilu. Wasu suka ce shi wanda ya ba za a ba kuɗi, wasu suka ce a wanda aka ba wa dai. In an ce muɗa wanda aka ba, in an ce muɗi wanda ya bayar. Haka suka ce an yi wa abu da wani, an yi wa wannan ɗayin wasali biyu.
Aw junna.
Ko kuma a'a wata sala.
Wata sala.
Ko kuma mutum ne ya baka kyauta baka karɓa ba, sai ya hauka ya same shi har ya sadu da mutuwa, kyauta ta ɓaci.
Aw marila.
Ko kuma ya rashin lafiya, wata sala shine ya ce wata sala.
Wata sala bi mautihi.
Su biyun kenan, su biyun da jinna da mara lafiya suka sadu da mutuwa, kyauta ta ɓaci.
Aw wahaba limuda'in wa lam yaqbal limautihi.
Ko kuma mutum ne ka ba wa mutum ajiya, da ka ba shi ajiya sai ka ce shi ka ba shi, shi wanda ka ba ajiya ka ba shi abin, to bai karɓa kai ba aka mutu, kyauta ta ɓaci. Aka ce a kamar ya? Aka ce i ai yadda ake yi, idan mutum ya ce ya baka kyauta abu kuma tana wajenka, sai ka zo wajen ka ce na karɓa. To idan bai wannan kalma ba har ya mutu, kyauta ta ɓaci. Sai ya karɓa kai, shine ya ce na karɓa. To in bai haka ba ku kyauta ta ɓaci.
وصح إن قبل ليتروى.
Amma ya inganta yau in ya karɓa zai shawara. Mutum ne aka bashi abu sai ce bari in je in shawara ko in karɓa ko kan karɓa. Yana can wajen shawara sai mai wanda ya bashi ya mutu. To bayan ya mutu sai ce kai ina so, to ba wani abu, kyauta ta yi.
أو جد فيه.
Ko kuma mutum ne ya baka abu, kullum ka zo sai kai sai da safe, da safe ce sai da rana, da rana ce kullum kana ta zuwa har ya mutu, kyauta ta rana bata ɓaci ba, sai a ɗauko a baka yanka malam.
أو تزكية شاهده.
Ko mutum ne ya baka abu, da ya baka abu sai ka ce, sai ce adi ban baka ba, ka ce "Ah, ina da shaidu," sai ka shaidun, sai aka ce, sai ce sai aka ce alƙali ce sai an musu tazkiya, an tabbatar da adalai ne. Kafin a gama tazkiya sai mutumin ya mutu. Bayan an gama aka tabbatar da adalai ne, kyauta tana nan.
أو أعتق.
Ko kuma mutum ne yau ya baka kyauta, kana ji ko, bayan ya baka kyauta yana baka karɓa ba, sai ka ce ka yanta bawan, shi ma ta yi, kyauta ta yi.
أو باع.
Amma sharadi ga maɗin sana.
إذا أشهد.
Wa arana.
وآلنا.
Idan mutum yau ya baka abu ya karɓa ba, sai ka je ka sai da shi kuma ka bayyana mutane abin nan da wani shi ya bani kyauta shi na siyar, ka bayyana aka faɗa, kyauta ta yi, ba za a warware ba.
أو وهب إذا أشهد والنا.
Ko kuma a'a, abin da aka baka yin kyauta sai kai ma ka ba wani kyauta, in dai ka shaidar wa alar aka ce kyauta ta yi, aka ce to me yasa shi wancan a ta gaba ce haka ba? Aka ce eh, saboda manzo Allah yana son yanci, shi yasa shi da ka ce ka da ko baka samu shaidu ka shaida ba, kawai kyauta ta riga ta yi, saboda haɗin yanci ne shi kuma tunda manzo Allah yana son sa. Amma waɗannan da kyauta da bayarwa sai ka shaida ka bayyana sannan kyauta ta tabbata.
أو لم يؤلم بها إلا بعد موته.
Ko kuma mutum ne ya baka abu, kana ji ko, ba a sanar da shi wanda aka ba ba sai bayan mutum ya mutu. Sannan sai magada suka ji labari cewa ashe wannan ya bawa magajin ku abu kaza ɗin nan. To kyauta ba ta ɓaci ba, sai magada su je su karɓa, su je su a ba su kayan su je su raba.
وهوز مهدم.
Saha ake ji hauzun mudam ya inganta. Wa'ana idan mutum ya baka bawa ya ce je kika kai wani hidima, kana ji ko, yana wajen hidimar sai ce ya ba wani, sai ya mutu ba karɓa ba, to ai shi ne wanda aka yi masa hidima ya karɓa ko, to hauzun karɓar da ya wadatar da kai, yanzu kamar ka karɓa ne, shikenan wannan hauzun da iyaka ya isan maka, kyauta ba ta ɓaci ba.
ومستئير.
Ko kuma a'a, mutum ne ya ari abinka, da ya ari abinka sai ka ce ka ba wa ne abin ba in ya dawo maka da shi, to wannan kafin ya dawo da shi sai ka mutu kai da ka bayar, to wannan hauzin da shi musta irin ya isa maka kai da aka ba kyauta. Yanzu in ya riga ya mutu, sai in ya gama aron ya gama buƙatar sa ta aron, sai a dawo maka da shi a baka kayanka. Baka da ba sa ce ba kyauta ta ɓaci ba, kyauta tana nan.
مطلقا.
Shine mutlakan, abin da ake mutlakan ɗin nan, an sanar da mutum ko ba sanar da shi ba, shi kuma da hauzin da isti'ara ta gabaci bayar da kyautar ko ta jinkirta, shine ma'ana kowanne ya shigo a cikin nan. Ka san zai inkarin a ce dama sanda ya baka dama yana wajen aro ko kuma zai inkarin sai bayan an baka sannan aka zo aka ara, to kowanne ne da ya shiga, kowanne ne da hauzin yayi.
ومودع إن علم.
To amma ba sharadi, idan mutum yau kuma muda'in ne, amma shi sai ya sani, idan aka ce yau an ba wa wane abu kaza amma abin yana wajen ajiya, to sai wanda aka ba ajiya ya san an ba wana, sannan fa ya zama hauzin ya gamsar da kai. Saboda abin da yasa shi wanda aka ba shi ajiya, ai abin da yake hannunsa yana ƙoƙarin kiyaye wahibu ne, wanda ya bashi yake kiyaye kayansa ko. To saboda haka idan baka san an ba wani ba, ake ba ruwanka, kullum a wajenka wahibu kake kula da kayansa. To shi sa in haka ne, in ba sanar da kai ba kyauta ba ta yi ba, amma an sanar da kai, to daga sanda aka ga maka an ba wani, to kuma daga nan kiyaye abin ya tashi daga hannun wanda ya bayar ka koma mahubu lahu, wanda aka ba kenan. To daga nan shi zaka ce sai an sanar da shi sannan kyauta ta inganta, in ba sanar da shi ba kyauta ba ta yi ba.
لا غاصب.
A ba gasibi ba. Idan mutum ya baka kyauta sai kuma wani zo wannan abu sai ya kwata, ina wajen kwatan sai ya mutu shi wanda ya baka, kuma sai aka je aka dawo da abin, a to wani hauzin bai isa maka ba, domin kai ba kai ka bashi ba, ko ba da izinin ka kuma ya ɗauka ba. Saboda ba za a ce karɓar da kuma kai ya yi maka hauzi ba, wannan ba hauzi ba ne. Kawai sai a shiga da shi, sai a ba magada su raba.
ومرتهن.
Haka na kuma idan abin da yake wajen jingina, shi ma idan ina jingina ne ya baka ba karɓa ba, shi ma ya mutu, shi ma yanzu sai a ce haƙƙin na magada ne su biya kuɗi su karɓa su je su raba, ba a ce hauzin sa ya isa maka ba in dai ba karɓa ba.
ومستأجر.
Haka na wanda ya karɓa abu shi ma haya, haka shi ma in ya karɓa haya, kana ji ko, shi ma hauzin sa bai wadatar maka ba. Aka ce a to da zumun ce mai iru mutum ya ara abu an ce hauzin ya yi maka, to ya za a ce wanda ya karɓi ijara ka karɓa kuma sannan a ce kuma kai hau bai isa wa wanda aka ba kyauta hauzi ba? Aka ce akwai farki. Ka san idan ka mutum aro, ka samu ka ci ban kayana, Ka na fasa ko ba yin haka? Idan na baka haya ba na karɓi, na san ce ka dawo da shi? Ai bai san ce ka dawo, domin sai na ka gama hayar da ka karɓa. Saboda haka wannan hauzin ba irin wancan ba ne. Shi sa a wancan aka ce hauzin yayi, wannan ko bai yi ba, saboda wannan ba dama ka ce a da maka da abu.
Illa an yahaba al-ijarata.
To a nan ma sai dai aka ce to da mutumin ya ba da wato hayar, sai ya ce to bayan ya baka, ya ba da shi haya, sai ce ya baka kyauta, sai ce kuɗin hayar kuma a ba wa da sadaka. Ka gane ko? Bai karɓa ba, a ba wa kuɗin sadaka. To wannan hauzin da iya isa maka, amma in ce kawo kuɗin bayan sadaka, in ya karɓi kuɗin ya raba sadaka, to hauzin bai maka ba. Ai kuɗin ya raba, ya karɓi kuɗin sa a hannu. To idan ya karɓi kuɗin a hannunsa, to ya san bai san maka ba. Amma in bai karɓi kuɗin bai ce ba da kuɗin sadaka ko ka ba wa da sadaka, to hauzin da wanda mustajir ya karɓa ɗin ya kai da aka ba kyauta, hauzin yayi maka. Nace ba sai ka karɓa ba. In ya mutu shikenan, ba dama a rushe kyautar, kyautar tana nan.
Wala in raja'at ilayhi ba'dahu bi qurbin.
Haka na shi ma wannan kyauta aka bai ake da suna ba ta tabbata ba. Mutum da ya baka kyauta abu, kana ji ko? Ba a shekara ba sai ya dawo hannunka, a rowa kai ko taimaka maka yi, in dai ka kai dawo, in ka mutu kuma kyauta ta bashi, tunda ba shekara ba. Gashi nan.
Bi an ajaraha.
Shi ne ya baka haya abin, shi wanda ka bawa abin ne sai dawo ya baka haya, ko bai shekara a hannunsa ba, sai kuma ina hannunka kai da ka bai, sai ka mutu, to kyauta ta bashi.
Aw arfaqa biha.
Ko a'a, kai ne ya baka abin kyauta, sai ka kuma yanzu kafin nasa ya zo sai ce wannan ga kana wahala, bari dan baka babur ɗin nan ka rinka hawa kafin naka ya zo, sai karɓa kafin ya nasa ya zo ya mutu, kyauta ta ɓaci, kuma ka kuma yi.
Bihi la fi sanati.
Sabanin ku inda sai da ya zauna shekara guda a hannun mai abun da ya baka, sai da ya shekara, to dan ka dawo masa da shi, ka ba shi haya ko ka ba shi aro, wannan kyauta ba ta ɓaci ba, ko ya mutu kyauta ba ta ɓaci ba.
Aw raja'a muhtafiyan.
Ko kuma mutum ne yau, kana ji ko, ya baka kyauta gida, sai ya dawo gidan, ya shiga gidan abokai baka sani da yake gidan kato ne, ya shiga gidan abokai ya mutu a ciki baka sani ba, kyauta ba ta ɓaci ba.
Famata. Aw daifan.
Ko kuma ya zo ya shiga baka san shi ba, da ka san shi ba gemu, sai kan shi ya da gemu dumu baka gane shi ba, da nadi, ya zo ka saurakar da shi, sai ya mutu a ciki, aka ce ai wannan shi ne wanda ya baka wannan gidan, kyauta ba ta ɓaci ba.
Ne.
A gudan ga nan gaba can.
Na wahibatu ahadi zawjayn lil ahari mata'an.
Haka na kyautar miji ɗaya wani ba wani kyautar ɗa, shi ma haka bata ɓaci ba. Idan misali miji ya ba matarsa ko mata ta ba wani abu, hannunsa yana kai, dan dai kowa ya mutu kyauta bata ɓaci ba, dan hannunsa yana kai da kawo akai, kyauta bata ɓaci ba, tana nan.
Wahibatu zawjatin dara sukunaha li zawjiha.
Ko mace ce ta ba da gidan mijin, ta ba wa mijinta gidan da suke zaune a ciki, shi aka ce to to ya aka ce ita, aka ce ai abin da yasa waye zai kawo gida, aka ce ai shi haƙƙin gida miji ne zai ba da shi, ita kuma ta ai ba haƙƙinta ba ne, shi yasa dan ya ba shi nasa wannan kyauta sai ta ɓaci, wancan kuma ta kyauta ba ta ɓaci ba, saboda shi haƙƙinsa ne dama ya ba da gidan, ita ko ba haƙƙinta ba ne, shi yasa kyauta tana nan.
Wala in baqiyat indahu.
Ko kuma idan mutum ya baka abu yana nan baka karɓa ba, sai ka bar shi a wurinsa har ya mutu, ba kyauta, kyauta ta ɓaci. In dai aka samu ko ya mutu ko aka yi mata tablisi, ka gane ko, to kyauta ta riga ta ɓaci.
Illa
lima hajuri, sai dai idan yaron mahajurinsa ne, ƙaramin yaronsa ne kuma ya riƙe masa, to wannan in haka ne gashi nan.
Illa ma la
To in haka ne, to shikenan, kana ji ko, to in ya ce ya riƙe mahajurinsa, to kyauta ta yi, sai dai abin da ba zai gani ba, kamar kuɗi. Yanzu kuɗi kowane iri ba iri ɗaya ba ne, amma yanzu idan mota ce, ai kowace irin ai daban take ba, wannan ba ko da iri ɗaya ce sai ga wannan daban wannan daban, za a iya gane ta. To in haka ne, in ya ce ya riƙe masa mota ce, to wannan ba ta ɓace ba. Amma in kuɗi ne, to wannan ba zai yi ba, sai dai zuwa ya kai su wani wajen, ya sa masa su a banki, gashi nan ba.
Walau hatama alai.
Ko ya yinki ya sa ɗakin sai kulle, ba ruwanmu nan, in dai ya mutu kyauta ta ɓaci.
Wadara sukunahu.
Haka na kuma ya in ya bashi gidan da yake zama a ciki shi ma haka, gidan da yake zaune a ciki shi ma haka, ka gane ko, to shi ba kyauta ta ɓaci.
Illa an yaskuna aqallaha.
Sai dai idan akalla ya zauna a cikin gidan, ya sibutar masa da aksara.
Wa yukri lahu al akthara.
Ya sibutar masa da aksara, to wannan kyauta tana nan. Da ya bashi gidan sai ya zauna dan ɗaki ɗaya, sauran ɗakuna wajen 10 duk ya ba da su haya, to wannan kyauta tana nan.
Wa in sakana nisfa.
In ko ɗakin gida mu ɗaki biyu ne, ya zauna ɗaki ɗaya ba da ɗaki ɗaya, To wannan ya zauna cikin kyautar ta ɓaci, wanda bai zauna ba kyautar tana nan.
Badala faqat. Wal aksara badala al jami'.
In kwanciya ɗakin dama gida ɗaki biyar ne, sai zauna ɗaki huɗu, ya ba da haya ɗaki ɗaya, to duka ba ɗaya kyautar ta ɓaci.
Wajazat al um.
To shine nan ne da gaban na an gona dama.